Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya, wadda a yau kamar yadda muka gaya muku a ƙarshen littafin Nur Jahan, za mu fara kawo muku littafi mai suna 'Yar Jami'a, wanda marubuciyar littafin ta ce kara wanda ya canza mata labarin littafinta ko da ta wacce siga. Za ku samu wannan littafin ne kai tsaye a Autar Soyayya YouTube channel idan kun ci gaba da bibiyan mu. Ku biyo mu don jin me 'Yar Jami'a ya ƙunsa, kuma menene ake takawa a cikin jami'a, wacce rawa ce kuma wannan marubuciyar ta taka, sannan wane saƙo ne take son isarwa. Bismillahirrahmanirrahim. Zan fara karanta muku littafin Limat Pinky, wadda ita ce marubuciyar littafin 'Yar Jami'a. Asma'u, Asma'u, wacce aka kira da Asma'un na gani ta fito daga cikin ɗaki kamar za ta faɗi ƙasa. Inna gani, wai Asma'u, ba za ki fito ki ɗauki kayan sana'ar nan ba sai rana ta yi bayan kowa ya sayar da nashi sannan ke za ki fito? Wallahi Allah idan ba ki zo kika bar gidan nan ba zan ci ubanki, ba na son shashanci banza da na wofi. Kai inna, don Allah, wai shi kenan a ce kullum sai mutum ya je talla kamar shi baya son hutu? Ni wallahi Allah inna na gaji da tallar nan. Wani kallo inna ta bi Asma'u da shi sannan ta ce, eh lallai, lallai wuyanki ya isa yanka. Ni kike duba ki ce wai kin gaji da talla? To don kutumar ubanki idan ba talla ba me zaki yi? Na ce me zaki yi idan ba talla ba eh? Ke ɗiyar wace ce da har zaki ce ba za ki yi talla ba? Ko an gaya miki wancan shashashan uban can naki zai ɗebe maki abun kunya ne? Kina ganin kullum yadda muke yi ne a cikin gidan nan, abin da ma muke ci wata rana gagarin mu yake yi, sannan yanzu ki wani zo mini da wani banzar magana taki. Kin ga Asma'u, wallahi Allah ki shiga hankalinki da ni. Maza ki wuce ki shirya ki zo ki tafi. Wani kuka Ma'u ta fashe da shi wanda ita kanta bata san ya zo ba. Har ga Allah Asma'u ba ta son tallar nan, amma ba yadda za ta yi, dole ta je ko don farin cikin mahaifiyarta. Ta share hawayen fuskarta ta shiga yi. Bokiti ta ɗauka ta ɗebi ruwa bai ta tafi bayi ta shiga don yin wanka. Inna kuwa tana a bakin murhu tana gyara kwanukan abincin. Sallaman Malam Yusuf ya shigo cikin gidan, hango Larai yayi zaune a bakin murhu ya sa ya wuce can, don dama yana son yin wata magana da ita. Tana ganin shi ta shiga yaƙi haƙora, Malam sannu da zuwa. Yauwa Larai, me ake yi a tsakar ranar nan haka? Wai abinci ne na dafa ma Ma'u, mu gani ko Allah zai saka Allah ya kawo kasuwa, don wallahi ni na gaji da zaman haka babu sana'ar yi. Zaro ido waje Malam Yusuf ya yi ya ce, haba Larai, wai don Allah ke wace irin mata ce? So nawa zan gaya miki cewa ba zan lamunce wa ‘yata ta yi talla ba, amma sam ke idan ba abin da kika yi niyya ba, ba za a taɓa zama lafiya ba. To Asma'u ba inda za ta je. Kamar ya malam, ban fahimce ka ba, so kake yi na yi asara ne ko yaya? To wallahi Allah baka isa na gaji ba. Don wannan zaman wahalar kullum zama da yunwa ba haka ka ɗauko ni daga gidanmu ba, wallahi ba zan zauna da yunwa ta kashe ni ba. Don haka wallahi tallahi kamar Asma'u ta je talla ne ta dawo, wannan wace irin masifa ce haka? Yanzu Larai ni kike gaya wa magana haka don na ce ‘yata ba za ta talla ba? Yo ba dole na gaya maka ba tunda ka zama namiji kamar mace, kullum babu kullum babu, kuma ba za ka iya fita ka nema ba. Kuma ai ba kai kaɗai ke da iko da Asma'u ba, har da ni, saboda ni na ɗau nauyin cikinta daga wata 1 har wata 9 da kwana 10, kuma na yi wahalar shayar da ita. Ga renanta ka gani a wani fannin ma wallahi na fi ka matsayi da ita. Shiru Malam Yusuf yana biyar Larai da kallon mamaki duk ya gama kama shi. Tashi tsaye ya ce, ba dai ni kike ciwo mutunci ba ko? Shikenan ga ki ga waje, Allah ya taimaka. Wucewa ɗakin saye ita kuwa inna ta hau bakinta, inda take shiga ba nan take fita ba, shi dai Malam Yusuf shiru yayi kamar bai san tana yi ba. Wata yarinya na hango sanye da uniform da ka ganta ka san makaranta za ta je, kayanta ja da farin hijabi sun yi mata matuƙar kyau. Tsaye take a gefen titi tana jiran abin hawa. Fauza.
'Yar wanka kenan, sunanta Fauziya, amma idan ba Fauza ka ce ba, komai girmanka, komai tsufanka, ko kallo baka ishe ta ba, don ko ka kira ta idan ba Fauza 'yar wanka ba ka ce ba, ba za ta ansa ba. Shi yasa kowa a unguwarsu, manya da yara, kowa Fauza 'yar wanka yake kiranta. Wani mai napep ya zo wucewa, ta tare shi ta shiga, sai da suka kama hanya tukunna ta gaya masa makarantar da za ya kai ta, ya ce, "To, ki bada ₦100." Ta ce, "Mu je." Suna cikin tafiya sun kusa makarantar. Ta ce wa mai napep, "Don Allah malam, ɗan tsaya bakin shagon can da kake hangowa, zan ɗan karɓi saƙo cikin gidan, ba zan daɗe ba." Ya ce, "To, don Allah kada ki daɗe." "Insha Allah ba zan daɗe ba." Fita ta daga cikin napep ɗin ta shiga cikin gidan da ke kusa da shagon. Mai shagon yana ganinta ya shiga girgiza kansa a bayyane, ya ce, "Allah ya shirya." Daga hakan bai sake cewa komi ba, ya ci gaba da lamarin gabansa. Fauza kuwa tana shiga cikin gidan, direct ɗakin Affan ta wuce, sai da ta yi knocking sosai sannan ya ba ta izinin shigowa. Da zuciyarta har ta fara bugawa, ta ɗauka ya kawo wata mace a ciki. Murɗa handle ɗin ƙofar ta yi ta shiga, kwance ta gan shi a kan gado, yana ganin ta ya wani saurin tashi zaune, wani shu'umin murmushi ya shiga yi mata, yana cije leɓɓansa. Da ka gan shi ka ga mayunwacin zaki. Da murmushinta ta faɗa kan cinyarsa tana yi masa shagwaɓa. Kai bakinsa ya yi cikin nata ya shiga kissing ɗinta. Ko ina yana matsar dukiyar fulaninta. Take Fauza ta ji yanayinta ya fara canzawa. Ta yi saurin tashi tsaye, "Baby, bara na wuce, zan je makaranta ne. Dama na biyo ne na ga lafiyarka." Maraice fuska Affan ya yi ya ce, "Amma honey, kin san ba wacce nake buƙata a yanzu idan ba ke ba ko? Ko da kika ganni a kwance tunanin ganinki nake yi, amma shine yanzu zaki wani wai zaki je makaranta." Take idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Tausayinsa ta ji ya kama ta, ta matso kusa da shi. Ta zuge zip ɗin rigarta ta fito da dukiyar fulaninta ta ce, "Kaga baby, na san ba uban da kake buƙata sama da dukiyar Fulani, don haka gashi ka tsotsa sosai. Sannan na wuce, mai napep na jira na a waje, zan makara ne kuma kaga za a yi min duka wallahi idan na yi latti." Bai ma jira ta gama maganar ba ya cafki breast ɗinta ɗaya ya saka a baki ya fara tsotsa kamar ya samu sweet. Ya tsotsa ya ciza kaɗan sai ta saki ƙara, sannan ya ci gaba da murzawa, haka ya yi ta yi mata sannan ya sake ta. Ya mayar mata da breast ɗinta ya maida mata rigarta. Saka hannunsa ya yi aljihun wandonsa ya ciro 1,000 ya bata, bata jira ya yi magana ba. Ta manna masa kiss a kumatu tare da yi masa alkawarin idan aka tashi daga school za ta biyo. Sallama ta yi masa ta tafi. Tana fita mai napep ya hauta da masifa ya ce shi wallahi ba inda za shi sai ta ƙara masa kuɗi. Ta ce to. Da ya ja napep suka yi ido huɗu da mai shagon, galla masa harara Fauza ta yi suka tafi. Ba inda mai napep ya ajiye ta sai a bakin makaranta. Fauza suna isa gate ɗin makarantarsu ta sallami mai napep, juyawa ta yi cikin makaranta ta taki sa'a tana zuwa ana duka masu assembly, sauri ta yi domin ta samu layin farko. Waige-waige Khadija ƙawar Fauza ta fara saboda bata ga Fauza ba, ta ɗauka bata zo makaranta ba. Juyawar da za ta yi bayanta suka yi ido huɗu da Fauza, kashe mata ido ɗaya Fauza ta yi, ita kuma Khadija ta ɗaga mata hannu. Ana gama assembly a tare suka jera zuwa aji. Khadija ce ta ce, "Fauza, wai yau ina kika tsaya na ga kin yi latti? Tun ɗazu nake ta dubanki har aka buga assembly ban ganki ba." Wani kallo Fauza ta bi Khadija da shi ta ce, "Kin ga Khadija, ba na son sa idon nan naki fa, har idan zan tsaya kuwa kawai abin hawa ne ban samu da wuri ba, shi yasa kika ga na daɗe." "To daga magana, to Allah ya baki haƙuri ƙawata, ni ba da wata manufa na tambaye ki ba." "To ai ni ma ba wani abu nake nufi ba, ni dan Allah mu je ki taya ni wannan homework da malam mai English ya bamu jiya, na manta wallahi ban yi ba." "Cap, kina aikin me baki ba Fauza? Malamin da ya ce ana gama assembly a yi masa submitting ɗin shi. Haba dan Allah, ni ban ma ji me ya ce ba jiya, dan Allah mu je ki taya ni ko ki ara min naki na kwashe." Suna shiga class kuwa sai ga uncle ɗin ya shigo yana cewa kowa ya bada assignment ɗin shi na jiya. Kowa ya shiga fito da nashi amma banda Fauza, sai wani firfito da idanu da take yi.
Ke ina naki? Kawai ta iya cewa, "You sit up, where is your assignment?" Shiru ta yi, jikinta ya fara rawa. "I'm talking to you, I said where is your assignment?" "Oh, oya, get out my class." Za ta yi magana ya yi saurin daka mata tsawa. "I said get out from my class or I will deal with you, nonsense." Miƙewa ta yi jiki ba ƙwari, don in akwai abin da Fauza ta tsana yana bayan ai disgracing ɗinta cikin mutane. Bata san sanda hawaye ya fara zuba daga idonta ba, ta bar class ɗin jiki ba ƙwari. Sai monitor ɗin class ɗin da ta yi ta karɓa masa ya ce ta kai masa ofis ɗinsu ta ajiye mishi a kan tebur ɗin shi. Haka ko aka yi, monitor ta shiga ta tara littafan kowa. Malamin yana fita ya saka sajan ɗin makarantar ya yi wa Fauza bulala 10, sannan ya ce ta wuce aji. Tana shiga ta dukar da kanta a kujera sai kuka take yi. Da ƙyar Khadija ta samu ta daina kuka. ‘Yan aji ko sai dariya suke saboda yawansa haushinta suke yi. Ana tashi makaranta sai da Fauza ta biya wajen Affan, sannan ta wuce gida tare da yi mata alkawarin sai ya yi wa malamin da ya duke ta rashin mutunci. Sosai ta ji daɗin haka. Tashi Fina, tashi. Dama tun ta yi sallar asuba bata koma bacci ba saboda ta tsani mijinta ya fita aiki ba tare da ya ci abinci ba. Kicin ta shiga ta haɗa musu breakfast ta jera a kan dining, gyara kicin ɗin ta yi, ta share, ta goge, ta fito falo shi ma ta gyara ɗakinta, ta shiga ta yi wanka. Ta yi kwalliya mai ɗaukar hankali, ta saka riga da wando su ma sun mata bala'in kyau. Gashi Fina ba baya ba wajen kyau, ga diri Allah ya bata. Duba agogon ɗakin ta, ta ga ƙarfe 7, saurin fita ta yi daga ɗakinta ta wuce ɗakinsa. Ko da ta shiga har ya tashi ya shiga toilet yin wanka. Sauri ta ta canza bedsheet, ta gyara gado, ta yi sauri ta share ɗakinta. Fita ta yi ta shiga kicin ta haɗa masa Lipton saboda baya fara cin komi da safe idan bai sha Lipton ba. Ko da ta dawo ɗakin har ya fito daga wanka. Binta ya yi da wani shu'umin kallo, sunkuyar da kanta ƙasa ta yi sannan ta ce, "Good morning, my beautiful husband." Zuwa ta yi ta bashi peck kiss a kumatunsa. Murmushi ya yi ya ce, "Iye ‘yar mata na dai, kin ga yadda kika yi masifar kyau kuwa? Masha Allah, da irin wannan halittar a gaskiya ina mai ƙara yi wa Allah godiya da ya bani kyakkyawar mace mai hankali da tarbiyya irin ki, sweetheart." Haba honey, irin wannan yabon haka ai sai ka sa mun kai. Kana fasa min kai. Sweetie kenan, ai yabon gwani ya zama dole. Murmushi ta yi ta ce masa, "Thanks a lot, dear." Ta miƙa masa kofin Lipton ɗinsa. Sai da ya shanye sannan ya tashi ya shirya cikin kayan shi na aikin bank, sosai suke masa kyau. Yana gama shiryawa suka fito falo. Ya ci abinci da sauri-sauri saboda ya kusan yin latti. Ɗaukar masa jakar shi ta yi har bakin mota a ta raka shi, ya yi mata kiss sannan ya shiga mota ya bar gidan. Juyawa ta ta koma cikin gida, kwanciya ta yi a falo, bacci mai nauyi ya awon gaba da ita. Asma'u a kwance a ɗakinta ta haɗa rai wai ita ta yau ba za ta je talla ba. Ƙawarta ce Maryam ta shigo, Inna kawai ta gani a tsakar gida. Gaida ta tai sannan ta ce, "Inna, ina Asma'u kuwa?" "Eh, tana nan, ga ta can ɗakinta. Ki ce na ki je ki same ta. Ki ce haɗa baki kuka yi gaba ɗayanku yau ba mai zuwa talla. Wallahi Maryam, ku riƙa tausaya mana, duk wannan abin da kuka ga muna yi duk saboda ku muke yi, don idan aurenku ya tashi waye zai muku kayan ɗaki idan ba mu ba? To idan ba ku fita kuka nemo ba, ina za mu samu kuɗin yi muku lalura iye? Don Allah inna ku yi haƙuri, insha Allah za mu gyara. Ni abin da ma ya hana mun fita yau bana jin daɗi ne shi yasa." "Okay, to Allah ya baki lafiya." "Amin inna." Kwance Maryam ta isko Asma'u a ɗakinta sai kumbure-kumbure take yi, tana ganinta ta yi saurin tashi zaune. Ta washe haƙora tana dariya, "La shegiya ƙawata, yanzu fa nake tunaninki a raina. Ina cewa bara na tashi na je gidanku. Ai ni da na damu da ke ba gani na zo ba, kin gani wata magana na zo mu yi maganan kuma mene?" "Eh to ina jin ki." "Yawwa, ni cewa ne me zai hana mu riƙa juye kamar yadda muka ga su Lantana da Suwaiba suke yi? Kin ga da sun fito ake juye musu, kuma har a ƙara musu da kuɗi kan nasu, wata rana ma har ya fi kuɗin abincinsu yawa." "Jumi, me kika ce? Tab, wallahi bone ya ci ki, ni kan wallahi ba zan yi ba. Kin san me ake musu idan suka yi juye kuwa?
A'a ƙawata, me ake yi musu? Wai kina nufin baki sani ba? Eh wallahi, to wallahi zuwa suke yi ana yin iskanci da su, ana ba su kuɗi. Shi yasa kika ga da sun zo suke rabawa almajirai abinci, sai su juye a yi iskanci da su, a ba su kuɗi masu yawa su koma gida. Wallahi Allah ni kan ba zan yi ba, so kike yi mu yi ciki shege uwayenmu su kashe mu? Wai don Allah ƙawata, wannan maganar da kike gaya min gaskiya ne? Yanzu kina nufin su Suwaiba ana yin iskanci da su? Tab, lallai to ba za mu yi ba ni kam. Na ɗauka kawai wasu bayan Allah ne suke saya su yi sadaka, lallai amma na so na ga yanda suke yi. Tab, ai ni kam ko ranar da na dawo daga talla na gansu an shiga wannan gidan da aka fara ginawa ba a gama ida shi ba unguwa, amma ban tsaya na leƙa su ba, amma bari idan muka sake ganin an shiga da su mu je mu leƙa su mu ga yanda ake yi. Dariya suka sa gaba ɗayansu. Maryam ta ce, tab, Allah ya kyauta, ni kam na ɗauka kyauta ake sayar musu da shi, ai shi kenan mu kam ba za mu yi ba. Kin ga bari na tashi na je gida, za mu haɗu gobe insha Allah, kuma mu je inda suke zama, da zarar mun ga an kira su da sun tafi sai mu bi bayan su mu je mu leƙa su. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda muke kawo muku Hausa Novels. Yau dai gashi mun fara kawo muku littafin 'Yar Jami'a. Littafi wanda ya haɗa abubuwa daban-daban. Ku biyo mu don jin wainar da ake toyawa. Ga dai Maryam da Asma'u suna so su leƙa su ga yadda ake yi masu lantana, an yi musu juyan abinci. Sannan kuma kun ji halin da Fauza 'yar wanka take ciki. Ku biyo mu kayan da na'in don jin yadda za ta kasance. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu.